وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a ƙarƙashin wannan akwatin talabijin na Wisal Hausa, tashar yaɗa zumunci, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna yi muku barka da sake haɗuwa da ku a cikin wato wannan shiri namu na Filin Fatawa. Wanda shirin Filin Fatawa, in dai ba a sha'afa ba, shiri ne da yake wato alaƙa da tambayoyin masu kallo da sauraro. Suna turowa dangane da abin da ya shafi addininsu, abin da ya shafi kaɗaita Allah, abin da ya shafi cinikayya, abin da ya shafi auratayya da sauran dukkan wasu mu'amaloli, don a ba su amsa a ƙarƙashin wato shari'ar Musulunci da kuma abin da Musulunci ya tanadar. Muna gayyato malamai da fuskoki daban-daban, wanda a yau bakon shirin namu shine dai malamin da ya mai da kusan shirin wato gidansa don son alkhairinsa da kuma son isar da alheri zuwa wato al'ummar Musulunci, shine a Sheikh Malam Abubakar Mukhtar. Malam, muna yi maka maraba, muna yi maka lale da zuwa wannan fili na Filin Fatawa a ƙarƙashin wannan gidan talabijin na Wisal Hausa TV.
Barkanku da.
Allah ya saka da alheri. Masu sauraron mu da kallon mu, idan ba a manta ba, mun kasance muna wato karanto tambayoyi kuma malam yana ba da amsa, wanda dama haka ɗabi'ar tambayoyi take, wata sai dai ta tarar da wata, kuma fatawa ba ta da ranar ƙarewa. To yau insha Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ɗora a kan inda muka dakata don ya kasance kowa ana ba shi haƙƙinsa wajen gudanar da tambayarsa ko kuma jin amsar tambayarsa. Da fatan waɗanda suke turo da tambayoyi za su kasance kusa ko da yaushe da akwatin talabijin ɗinsu don jin amsoshin tambayoyinsu da kuma samun waraka daga abin da ya shige musu duhu dangane da wato addininsu na Musulunci ko hukuncin al'amuran da suke da ɗaurewar kai a cikinsa dangane da abin da ya shafi hukunci na shari'ar Musulunci. Akaramukallahu, yau tambayar da za mu fara da ita wato ita ce tambayar da take ita ma tana da alaƙa ne da ma'aurata kai tsaye, wato tana da alaƙa da rayuwar ma'aurata.
Na'am.
Wai ana cewa wai ya halatta mace ta yi wa mijinta ƙarya, miji ma ya halatta ta yi wa matarsa ƙarya. Wai shine ake tambayar, to wace irin ƙarya ce ya halatta miji ya yi wa matarsa, mace ta yi wa mijinta?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba wai ba ne ya halatta miji ya yi wa matarsa ƙarya ko mata ta yi wa mijinta ƙarya. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ba ta halatta sai a wurare guda uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wurin yaƙi, saboda alharbu khudu'a shine na farko.
Allahu akbar.
Ya halatta a yi wa kafurai yaƙi domin a tsorita su su ji tsoron musulmi a ci galba a kansu.
Ayi wa kafirai. A ɗan yi musu ƙarya, ma'ana faɗa abin da ba haka yake ba.
A musu ƙarya a ce a ce ai musulmai sun yi taro da makaman da ba za ku iya da su ba, sun fi ƙarfin ku, sun ninninka ku, alhalin ba su wuce kashi 1 cikin goman su ba, don su ji tsoro su tarwatsa.
Allah.
Ya halatta, wannan ya faru a yaƙin Hamra'ul Asad. Sannan na biyu, ƙarya wajen sulhunta mutum biyu.
Wato wane da wane sun yi faɗa, kana son ka sulhunta, sai ka je ka same cewa wallahi wane ya ce in gaishe ka, wallahi yanzu kunyan ka ma yake ji in ya haɗu da kai, kuma alhalin bai aike ka ba. Sai ka je wajen wancan ma ka ce wane ya ce in gaishe ka, wallahi abin da ya faru nan shi nauyi ma yanzu yake ji, yana jin kunyan ka wallahi in kun haɗu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ka faɗi irin wannan maganganu, in sun haɗu kawai su kama yi wa juna dariya kawai suna musafaha, shikenan an sulhunta.
Gaskiya ne. Da sun haɗu sai kowa ya ji kunya. Eh.
Ya halatta.
Allahu akbar.
Sannan sai tsakanin miji da mata, shi ma ya halatta a yi ƙarya. To amma kamar yadda aka ce, wani irin ƙarya?
Eh.
Kar ka je kai ƙaryan da za ta tashi maka ta zame maka bala'i.
Gaskiya ne.
Ka zo da wani receipt ka rubuta 500,000 ka ce gashi na biya miki kujerar Makka ne. Ta tashi ta yi tsalle, ta yi kuka, ta yi ta waya wa danginta cewa an biya mata kujerar Makka.
Dan murna.
Sai daga baya ka ce a dama ni na haka ne don ki ji daɗi ki ɗan yi murna.
Eh.
To kaga wannan ka dai ta tattara kayanta ta tafi gidansu kawai.
Subhanallahi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ƙaryan ta girma, ta yi girma.
A ta yi girma, ta yi girma gaskiya.
Amma ka dawo daga kasuwa ka ce ka yau akwai wani ciniki wanda na koro samun kuɗi, inda cinikin nan ya yi da gwalagwalai zan saya miki ma baran dawo ba, sai dai kawai juya miki gwalagwalai a gabanki.
Mm. Allah sarki.
Kuma alhalin babu wannan cinikin, ba a yi shi ba.
Gaskiya ne.
Ko da an yi shi ma ba za ka iya saya mata gwalagwalen ba.
Allah. Kawai don a shigar mata da farin ciki.
Sai ta ji daɗin cewa lallai kana son ta, inda za ka samu kuɗi sosai ba abun da ba za ka iya mata ba.
Gaskiya ne.
To irin wannan ya halatta. Kenan ƙaryan kar ka yi ta babba wanda in ta tashi maka ƙarshen ta ya zama sababin rabuwanku ko makamancin ta maslaha.
Mm. Wato ita ma dai ta maslaha ce kenan da kyautata zamantakewa.
Yauwa, ta kyautata zamantakewa don a yi raha a ji daɗi.
Mm.
Ba na alƙawura ba, ka yi ta mata alƙawarin za ka mata kaza kuma ka san ba za ta yi ba. In abun ya yawa sai ta fahimci, sai ta ɗauki maganan ka ruwan kwando ne kawai.
Gaskiya ne.
Ko gaskiya ka faɗa ma sai ta ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
To wannan ba wani danƙon zumunci da zai ƙara.
Gaskiya ne.
To haka ita ma matar ya halatta ta yi ɗan wasu ƙaryayyaki haka wanda zai jawo soyayya ƙanana wanda ba za su tashi ba.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wanda kuma ko da sun tashi ma dai za ka fahimci ana yi ne don a daɗaɗa maka.
Gaskiya ne. Eh, don a daɗa maka ranka ba zai ɓaci ba, gaskiya ne.
To kaga wannan zai ƙara danƙon zumunci. To irin wannan sannan kuma miji ita ne ta san halin abun nan, mata ita ta san halin mijinta, miji shi ya san halin matarsa, ya san menene zai yi ya daɗaɗa mata.
Mm.
Ita ma ta san me za ta yi ta daɗaɗa masa ko da ba na gaskiyan ba ne wanda ba zai jawo matsala ba.
Gaskiya. Gaskiya.
To irin wannan shine wanda yake ya halatta, shari'a ta halatta shi.
Subhanallah. Wato malam, zamantakewar aure dai abin da ake so shine kowa ya saki jiki da ɗan uwansa.
Yauwa, a saki jiki, a nuna juna soyayya, a ɗebe wa juna kewa da sauransu. Irin maganganu, wata magana ma bai kamata inda a waje ka faɗe ta dariya za a maka kawai, sai ka faɗe ta a gaban iyalanka kuma ta zama mai amfani.
Subhanallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka shine dole sai ka zama wato wani lokacin ka zama baba, wani lokacin ka zama aboki, wani lokacin ka zama yaro a gaban iyalanka. Haka abun to ta haka ne zai yi daɗi sai ka ga rayuwa ta auren ta ɗore mai kyau.
Mm. Allah. Allah sarki. To Allah Ubangiji ya sanya mana albarka.
Amin, amin, amin.
Malam, wannan kuma mai tambayar ta gaba ita ma mace ce da alama, tana tambayar cewa wai ita mijinta ɗan Shi'a ne.
Na'am.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma kullum sai ya ce sai dai ya tara da ita ta baya. To ita kuma tana ganin take cewa ni kuma ina ganin hakan ba kyau. To idan na ƙi ina da laifi a wajen Allah ko kuwa?
To wajibi ne ki ƙi, don baya halatta mutum ya sadu da matarsa ta dubura. Ya zo a hadisi mal'unun man atamra'atahu min duburiha.
Subhanallah.
La'ancecce ne, Allah ya tsine masa wanda ya sadu da iyalinsa ta duburanta. Saboda haka wajibi ne ki ƙi, don la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wannan ya umarce ki da abu na sabon Allah, saboda haka wajibi ne ki ƙi yin wannan abun.
Subhanallah.
Kuma wannan ba rayuwa ce irin na ɗan adam ba, rayuwa ce irin ta dabbobi. Tunda shi ya zama dabba bai kamata ya mai da keke ma ki zama dabba ba.
Gaskiya ne.
Shari'a ta shar'anta aure, ta shar'anta jima'i, amma ta faɗi ta inda ake yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka haramun ne irin wannan, shari'a ta haramta, kuma aiki ne irin na dabbobi ba irin na mutane ba.
Mm.
Saboda haka bai halatta ki masa ɗa'a akan wannan ba, kuma in ya kai ga auren ya rabu akan haka, lallai ne ya rabu ɗin domin ki tsira da imaninki.
Gaskiya ne. Sai Allah ya mata canjin alheri ma.
Na'am. Sai Allah ya miki canji mafi alkhairi domin kin ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Mm.
Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, kamar yadda ya zo a hadisi.
Mm.
In ka bar abu don Allah sai Allah ya musanya maka mafi alkhairi.
Gaskiya ne. Mm. To Ubangiji ta'ala ya kare mu kuma wannan wato ka ga ɗazu ya tuna da wata tambaya da ka taɓa amsawa malam dangane da irin mijin da ya kamata a aura.
Amin.
Sai an lura da ɗabi'unsa, an lura da addininsa.
Haka ne. Ƙwarai, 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 ƙwarai.
To Allah ya kare mu.
Saboda haka a kula kafin ka ba ɗanka abun nan ƴarka mutum dole ka san me aƙidansa tukuna, ya halayensa da ɗabi'unsa suke masu kyau ne.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ka je ka ba wanda zai lalata maka ƴa ya ɓata mata imaninta da aƙidanta.
Mm. Allah ya kare mu.
Amin.
To malam, wannan kuma tambayar ita ma dai da alama ta mata ce. Tana cewa wai shin ana raba kwana da mace mai al'ada?
Ko kuma wadda take cikin jinin biki tare da sauran mata idan sun kasance sun fi ɗaya?
Ƙwarai kuwa, wajibi ne a raba. Ai mace mai al'ada da mai jinin biki ba a saduwa da ita, Ƙur'ani ne ya hana.
Mm.
Amma kuma bai ce kada a raba mata kwana ba.
Mhm.
Saboda haka kwana a ɗakin mace ba wai yana nufin wai saduwa ne kawai ba, ɗebe kewa ne.
Allahu akbar.
Wajibi ya je kwana a ɗakinta don ya ɗebe mata kewa.
Mm.
Saduwa da ita kuma wannan gwargwadon sha'awansa ne ko buƙatansu gaba ɗayansu biyu.
Mm, gaskiya ne.
Yauwa, idan akwai sha'awa ko buƙata sai su sadu, in babu kuma shikenan, ɗebe kewan kawai ya wadatar. Gobe kuma ya je ya shiga ɗakin wata.
Gaskiya ne. Mm.
Amma ba yana nufin saduwa ba ne bare a ce mai haila ko mai biki ba za a raba mata kwana ba. Ana raba mata, amma haƙƙinta ne.
Mm. Mm.
Idan ta ce ni yau ina al'ada, ka je wajen wance ka kwana kishiyata, shikenan.
Mm.
Ko kuma a'a, ina jinin biki, ina son ka bani kwana 40. Kwana 40 ka je kana kwana a ɗakin kishiyata.
Mm.
Sai bayan kwana 40 amma a ci gaba da rabon kwana.
A dawo.
Wannan ya halatta, haƙƙinta ne.
Mm.
Amma in ba ta sarayar da haƙƙinta ba, kamar yadda ka kwana a ɗakin wannan, wajibi ne ka je ka kwana a ɗakin wancan.
Gaskiya ne.
Wannan kuma shine adalci.
To hatta na mara lafiya kenan malam.
Har marar lafiya, marar lafiya, mai jinin al'ada, mai jinin biki, duk ɗaya ne. In ka ga mace ba kwana a ɗakinta ba, ta yi tafiya ne kawai.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Yauwa, in ta yi tafiya kuma shikenan wannan ya saraya.
Haƙƙinta ya saraya kenan.
In ta dawo kuma ba za a rama mata ba.
Mm.
Amma in ba ta da lafiya ko biki ko jinin haila, wannan ana kwana a ɗakinta, sai dai ita ne ta ce ta yafe. In ta yafe shikenan.
Mm. Gaskiya ne. To Allah ya datar da mu malam.
Amin, amin.
Wannan malam tana cewa, ko yana cewa shin ya halatta na aura wa abokina ɗiyata shi ma ya aura min ɗiyarsa?
Ya halatta, amma da sharaɗin a ba da sadaki, kowa ya ba da sadaki.
Mm.
Kai ka bayar da sadaki, misali ni 'yata sadakinta ya kamata ya kai 20,000, sai ka bani na aura ma ita 20,000.
Mhm.
Kai kuma 'yarka ƙila darajanta ya wuce haka, ta kai 50,000, sai in ba da 50,000 in auri 'yarka. Ya halatta wannan.
Ma'ana ba canji za a yi ba.
Amma ba canji ba. Wannan auren canji shine auren shigar, baya halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya haramta shi ai canji. Ni in baka 'yata, kai ka bani 'yarka ba tare da sadaki ba, haramun ne.
Gaskiya ne.
Wannan shi ake cewa nikahu shigar.
Ah. A cikin musulunci.
Haramun ne. Zawwijni ibnataka ala an uzawwijaka ibnati. Baya halatta ana.
Ah, Allahu musta'an.
Haramun ne ba ni in baka. Amma in an sa sadaki magana ta ƙare.
Eh.
Ya halatta. Sannan nikahu shigari yana da sura guda uku ne.
Haka.
Wannan na wanda ba sadaki shine ake ce masa sarihu shigari.
Eh.
Sarihu shigari.
Shi.
Wato na baka ka bani babu sadaki.
Ok to a fili kenan ƙarara.
Haramun ne. Akwai kuma wajahu shigari. Ni in baka kai ka bani, amma mu daidaita sadakin dubu goma goma.
To ko da ni tawa bata kai.
Eh, bata kai taka ba, ni nawa bata kai.
Eh.
Sai mu ce to mun fa sadaki dubu goma goma, sai mu zame. Ka fahimci wannan?
To na gane.
Kai ka riƙe 10,000, ni in riƙe nawa.
To na gane.
Wannan shine ake cewa wajahu shigari, haramun ne. Amma inda za ka kai a wurin ɗaurin auren za ka kawo 10,000, ni ma in an zo ɗaurin auren na in kawo, da ba iskali.
To. Eh.
Amma wannan zamiyan, daidaita sadaki a zame, wannan shine shigar, wajahu shigari ake ce masa, haramun ne.
Eh. Eh. To, to, to.
Sannan akwai murakkabun minhuma.
To.
Kai 'yarka ta fi tawa matsayi, ni sai in baka tawa ba sadaki, kai kuma ka bani taka in baka 20,000.
Mm. To.
Haramun ne wannan auren. Duka wannan siffofi guda uku in an yi auren bai yi ba. Dukkaninsu kafin a tare da matan za a ɓata su.
Subhanallah.
In kuma an tare, wancan wanda ba a ba da sadaki kwata-kwata ba duk za a ɓata su.
Mhm.
Wannan wanda aka faɗi sadaki aka zame, za a gyara shi da sadaqul misli.
To in ciko ne sai a yi, in ragi ne a yi.
Kowacce a duba nawa ya kamata. Eh, kai ka bani 20,000 misali, ba ciko za a ba 20,000, kai ka wannan ya ba da 10,000 misali, ko 30,000, 50,000.
To, to. Eh.
Tunda an riga an ambaci sadakin, shi yasa ba za a ɓata ba bayan an tare, amma kafin a tare za a ɓata.
An ambaci sadakin. Gaskiya ne.
Wanda aka yi na ƙarshen wannan da sadaki, wannan ba sadaki, mara sadakin nan ko an tare ko ba a tare ba za a ɓata shi ko da ba an tare ne.
Mhm.
Shi kuma wanda aka ba da sadaki sai a ga nawa ya cancanta da a mata. Ƙila 50,000 ne, saboda an ba shi kyautan wannan babu sadaki ne ya karɓi 20,000, sai a cika ta masa sadakinsa.
Haka ne. Gaskiya ne. Allah.
Amma dukkaninsu kafin a tare shari'a in ta gani za ta ɓata auren.
Mm.
Kuma dukkaninsu haramun ne wannan auren.
Subhanallah.
Saboda haka ya halatta ka auri 'yar abokinka, shi ma auri 'yarka, amma da sadaki.
Mm.
Kuma a ba da sadakin, ba a yi zamiya ba.
Eh. To Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu gyara.
Amin, amin.
To malam, tambaya ta gaba da alama ana magana ne akan ita ma dai mu'amala tsakanin mutane. Wa shine tambayar, mutum ne ya karɓi jingina kamar misalin gona ko mota, shin ya halatta ya amfani da abin da ya karɓa jingina ɗin nan?
Baya halatta. Domin wannan al'adanmu ana yin haka, mutum sai ya karɓi jinginan gona sai ta noma ta, ko ya karɓi gida ya yi ta zama a gidan, ko ya ba da hayan sai yana amfani da kuɗin, baya halatta.
Eh.
Domin jingina shine ka bani aron kuɗi, sai in baka ajiyan wani abu nawa don ka samu nitsuwan da ko da ban biya ka ba akwai wani abu da ka riƙe mini nawa.
Mm.
In na kasa biya sai a je kotu a sai da wannan abun a biya ka kuɗinka. To idan za ka yi amfani da wannan abun, to wannan aron da ka bani ɗin ya jawo maka amfani.
Mm.
Shari'a kuma ya zo a hadisi, wa in kana isnadinsa bai inganta ba, amma malamai duk sun ijma'i akan ma'anan hadisin, shine kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban.
Mm. Mm.
Duk rancen da ya jawo amfani riba ne, duk malamai sun ijma'i akan haka. Ma'ana yanzu idan na baka jinginan gona ta, sai ka bani aron 10,000, sai kuma ka noma ta, ƙila kuɗin hayanta 1,000, baɗi ma ka noma ta 2,000.
Mhm.
Yanzu in na tashi zan baka 10,000 sai ka bani gona ta, amma aron 10,000 da ka bani ya jawo maka samun nawa?
Wajen 2,000.
2,000. To yanzu sai ya zama kaman na karɓi aron 10,000 a wurinka ne, na biya ka da 12,000, amma ta hanyar wayo.
Na gaskiya ne, dubu goma sha biyu.
To kaga wannan riba ne, shari'a ba za ta yarda da wayo ba.
Eh, gaskiya ne.
To haka nan mota ko me ka karɓi jinginansa sai dai a ajiye shi, ba za a yi amfani da shi ba.
Mm.
In kuma ana buƙatan a ba da hayansa, to za a iya ba da hayan amma a ajiye kuɗin wajen wani amintaccen mutum, ba wurina ba, ba wurinka ba, kai da ka ba da jinginan ko ka karɓa.
Mhm. To.
Wani amintaccen mutum, ran da aka biya ka haƙƙinka sai a ɗauko wancan sai a ba mai gona ko mai gida kuɗinsa, ko kuma a rufe gidan ko a dakatar da amfani da gona, amma kai ba za ka yi amfani da shi ba.
To. To kuma ko da shi wanda ya ba da jinginan ne ya ba da izini ya ce.
Ko shi ya yadda, ai dama riba da yarda ake yin ta. Kamar in baka naira 10,000 bashi ka ce za ka biya ni 12,000, ai kaga da yarjejeniya za mu yi, amma kuma shari'a ta haramta, haramun ne, riba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne saboda
To haka nan ko da za a yi wani wayo wayo abun ya dawo hakan ɗin shi ma riba ne, baya halatta amfani da abun jingina.
gaskiya ne. Mm. To malam, wannan kuma Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da abin da ake nufi da algus a cikin kasuwanci da kuma hukuncinsa.
Algush a kasuwa yana da surori da yawa. Shine kaman ka haɗa tsoho da sabo sai ka sai da su a matsayin sabo.
Algus ne. To.
Tsoho da sabo ne ka haɗa duk sai ka sai da su a matsayin sabo.
Mm.
Ko ka haɗa mai kyau da marar kyau ka sai da shi a matsayin mai kyau.
Mai kyau.
Ko wannan original ne wannan kuma ɗan jabu ne misali, sai ka haɗa su sai ka sai da su a matsayin original.
Eh. Original.
Wannan ƙiran Japan, wannan ƙiran China. Ƙila abun dozin ne sai ka cakuɗa da na China da na Japan duka tsayar a matsayin ƙiran Japan.
Sai ka bar su. Japan.
Wannan duk algush ne da makamantan irin wannan baya halatta. Manzon Allah kuma hukuncinsa haramun ne.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna.
Mm.
Duk wanda ya mana algush baya tare da mu.
Gaskiya ne.
Saboda ka kauce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ɓoye aibi zai iya shiga cikin algush.
Mm.
Ka san abun sayarwanka yana da matsala, wanda inda ana sai da shi 100,000, in ka faɗi wannan matsalar ƙimansa bai wuce 90,000 ko 80,000 ba, sai ka ɓoye sai a je a saye shi a 100,000.
Gaskiya ne. Mm.
In kai haka ka yi wa mutum algush, haramun ne, ka ɓoye aibi.
Mm. Gaskiya. Kuma galibi ma albarka ba ta samuwa irin wannan.
To ba za ta shiga wannan harkan kasuwancin ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Allah shine mai azurta mutum.
Mm, gaskiya ne.
In ka masa ɗa'a bai azurta ka ba, in ka saɓe shi sai ya baka arziki don yana jin tsoron ka?
Mm.
Ba zai ji tsoron ka ba. Saboda haka 'yan kasuwa mu ji tsoron Allah, mu daina yin algush. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudusi qad nafasa fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Malaka Jibril ya min wahayi cewa ba wanda zai mutu sai ya ci arzikinsa gaba ɗaya da aka kaddara masa a nan duniya.
Ko da sisi ya rage masa.
Ko naira ɗaya bai zai rage ba. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arziki, ku bi shi ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba.
Allahu akbar. Allah.
Ba wanda ya isa ya ci arzikinka, kai za ka cinye abin da Allah ya kaddara maka a nan duniya.
Allah. Allahu akbar.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam, wannan kuma yana tambaya ne dangane da wai mutum ne ya sayi kaya sai aka sace kafin ya karɓa. To waye zai ɗauki asara, shi da ya saya ko wanda aka saya a wurinsa?
Wanda aka saya a wurinsa shi zai ɗau asara matuƙar wanda ya sayan bai karɓa ba. Idan ka sayi mutum kaya a shagonsa sai ka saya 10,000 misali ko 20, sai ka ce to amma sai an jima yanzu zan karɓa. Sai aka sace kayan ko gobara ko wani abu makamancin wannan abun ya halaka ko ya lalace, to wanda ya sayar maka shi zai ɗau asara ba kai ba, tunda baka karɓa ba.
Mm. To.
Eh, wannan hadisi ne, man ibta'a shay'an fa damanuhu lil bayi hatta yaqdibahu al mubta, har sai mai sayarwan ya karɓa tukuna.
Mm.
To amma akwai hanyar da zai bi a ce ya karɓa kuma abun yana wajen mai sayarwan ya lalace kuma shine da asara.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Shine kamar yanzu na sayar maka da abu, shikenan ka ba da kuɗi sai aka baka, sai da aka baka sai ka ce to ajiye mini an jima zan zo in karɓa ko gobe ko zan turo a zo a karɓa.
Mm. Mm. Mhm.
To fa wannan ajiya ka bayar.
Yauwa.
Almudau aminu.
Tun da ka ba da ajiya kuma, sawa'un sacewa aka yi ko gobara ko ruwa ko lalacewa ko menene, wannan asaran ka ne.
Ba lamuni akan shi.
Ba lamuni a kansa, domin ka riga ka karɓa, yanzu ka ba da ajiya ne. Amma da baka karɓa ba kwata-kwata, to wannan wancan shi zai ɗauki asara. Shi zai ɗauki asara. Shi yasa kayan da ka karɓa a shari'a, kayan da ka siya a shari'a, ba za ka sai da shi ba sai ka karɓa. Yanzu a ce ni ɗan kasuwa na sai kaya a wurinka, misali 10,000.
Na'am.
Shikenan sai ban karɓa, na ce zan zo in karɓa. Sai wani ya zo ya ce yana son wannan kayan, bai halatta in sayar masa ba in ce kawo 12,000 ko 11,000.
Sai ka karɓa a
A'a, sai na karɓa, saboda ai in abun ya lalace ba ni zan ɗau asara ba. A ƙa'idan ciniki ko kasuwanci, alkharaju bil daman, alghurmu bil gunmi.
To.
Wanda zai ɗau asara shine zai ci riba. Saboda haka kenan wancan mai sayarwan shine mai ɗaukan asara, kai kuma babu daman ka ci riba sai dai in ka karɓa. Amma in ka karɓa ka ce wane ajiye mini, to dan za ka iya sayarwa, saboda inda kafin ka dawo zai lalace, wanda ya sayar maka nan mai ajiya ne, ba wai shine zai ɗauki asaran abun ba.
Gaskiya wato malam, Allah ya saka da alheri.
Na'am.
A nan nake ɗan tuno wato abin da malam mai ahalari ya faɗa a karatunmu na ahalari, da yake cewa wato bai halatta mukallafi ya aikata wani abu ba hatta ya alama hukumar lahi fihi.
Amin. Mm. Eh. Mm. Mm. Sai ya san kuma Haka ne.
Kenan malam, da mutane za su bi shari'ar musulunci ta warkar da mu komai.
Shari'a. Ba abun da ba ta yi bayaninsa ba, sai dai mutum bai sani ba. Komi a bayyane yake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Insha Allah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, wannan kuma tambayar take gabanmu ta ce wai yana cewa malam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin Allah a duniya kafin ya bar duniya?
Zance mafi inganci, manzo Allah sallallahu bai ga Allah a duniya ba. Bai ga Allah kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasallam shi ma bai ga Allah ba. Ma'anarsa dai babu wanda ya taɓa ganin Allah a duniya. Annabi Musa ya fara neman ya ga Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da Allah ta'ala ya magana da shi a Ɗuru Sina, da ya ji daɗin maganan Allah sai ce rabbi arini anzur ilaik. Ya nemi ya ga Allah. Allah ta'ala ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, amma ka duba wancan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tara. In yana na ayin da yake za a gani. Ubangiji ta bayyanar da haskensa gwargwadon kamar gabar yatsa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa.
Allah.
Kawai dutse sai ya abun nan ya diddige.
Ya zaganye.
Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa.
Dakka.
Saboda haka Annabi Musa ya faɗi ya suma, ya dinga roƙon Allah ya yafe masa ma wannan roƙon da ya ma ya ga Allah ɗin subhanahu wa ta'ala.
Saboda ba hurumin abin da
Ba huruminsa ba ne, ba huruminsa ba ne. Duk da cewa ba mustahili ba ne kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, amma da bai kamata ma a roƙi wannan ɗin ba.
tunda bai ga dama ba.
Bai ga dama. To Annabi Musa bai gani ba, haka manzo Allah sallama ya yi Isra'i da Mi'raji. Ya ji maganan Allah, Allah ya ji maganansa, sun yi magana da Allah, amma bai ga Allah ba subhanahu wa ta'ala. Don Aisha radiyallahu anha an tambaye ta shin manzon Allah ya ga Allah? Ta ce laqad qaffa sha'ri mimma qulta. Ni na ji tsikan jikina ya tashi. Duk wanda ya ce ma manzon Allah ya ga Allah, kar ka gaskanta shi.
Subhanallah.
Tare da akwai ruwayan da ake ruwaitowa Ibn Abbas ya ce manzon Allah ya ga Allah, wa in kana ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah a zuciyansa ne, amma bai gan shi a idonsa ba. Abdullahi bin Abbas sai ya ce ra'a rabbahu, yana nufin bi fu'adihi. Wasu kuma sai suka kara suka ce bi ainihi. Ya ga Allah a zuciyarsa, su kuma suka fassara cewa da idonsa ya gani. Babban dalilin da yake nuna cewa bai ga Allah da idonsa ba, Aisha ta yi inkarin wannan abun, ita tafi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ra'aita rabbak, shin ka ga Ubangijinka?
Abu Zar.
Sai ce nurun anna arahu.
Subhanallah.
A wata riwaya ya ce ra'aitu nuran, ya ce na ga haske. To wani kila ya ce ai Allah ma haske ne, Allahu nuru samawati wal ard. To sai a wata ruwayan sai ya ce nurun anna arahu, ma'anansa wannan hasken ya za a yi na gan shi.
Arahu.
To wani haske ya gani kenan? Hasken shine hijabin da ya hana a ga Allah.
Hijab.
Shi yasa a wani hadisin hijabuhu nur law kushifa la ahraqa subuhat wajhi man ta ilai basaru.
Da ya ce gaskiya ne. Sahih.
So da haka hijabi da ya hana a ga Allah shine haske. Manzo Allah sai ya ce na ga haske, me ya gani?
Gaskiya.
Hijabi ya gani. A wata ruwa ya ce nurun anna arahu, wannan hasken ya za a yi na gan shi? Ma'ana haske ya hana in gan shi. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba subhanahu wataala a nan duniya.
Gaskiya ne.
To idan manzon Allah bai ga Allah ba, Annabi Musa bai gani ba, babu wani wanda ya sai ga Allah a nan duniya.
Babu. Tunda dai dukkansu ba su kai, ba wani mahaluki da ya kai daraja Annabi Muhammad.
Ba wani wanda ya kai su daraja da ya kai yawwa sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a ce za a baka wani wuri wai in kai zaka ga Allah, ana ruɗanka ne kawai. Sai dai a hana ka cin abinci Yunwa ta addabe ka, kaga abubuwa suna rabuwa maka biyu, ko ka dinga ganin haske a ido ka, ko wani shaiɗan ya fito maka ya zo ya ce maka shi da Allah, kai kuma ka yadda.
Subhanallah. Subhanallahi al'azim. Subhanallah.
Kaga wannan ɓadda jama'a ne.
Subhanallah.
A Ubangiji ta'ala ba a ganin sa a duniya, sai dai a lahira mumine za su gan shi.
Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa muna ciki.
Amin. To malam, to amma na ga kamar na ɗan taɓa jin wani karatu, su masu irin cewa ana ganin Allah ɗin a duniya ko waye, sai su ce wai Allah ya ce a cikin suratul Najmi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Na'am. To me ayati rabbihi? Ai bai ce laqad ra'a rabbahu ba. Tunda ya ce ya gani min ayati rabbil kubra, daga cikin ayoyin Allah manya manya.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya ga wasu ayoyin Allah manya manya. Ai kaga ayoyin Allah ya gani. Daga ciki ya ga mala'ika Jibril.
Gaskiya ne.
Yace ya ga mala'ika Jibrilu ala suratihi wa lahu 600 janahin.
Gaskiya ne.
Yana da fuka-fukai guda 600.
600.
Eh, kaga ayan Allah ne babba. Sannan ya ga Sidratul Muntaha, ita ma ayar Allah ce babba. Sannan an keta sammai ɗin nan guda bakwai gaba ɗaya da shi.
Gaskiya ne.
Kaga ayoyin Allah ne. To irin wannan ayoyin Allah su ya gani.
Gaskiya ne.
Shi yasa Qur'ani bai ce ya ga Allah bai ce ya ga ayoyin Allah. Sai ka takaita ana.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Na'am.
Ta Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Malam, tambaya ta gaba yana cewa shin ya halasta a shafi kabari don neman tabarruki?
Baya halatta. Shafan kabari baya halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wasiyoyin da yayi kafin ya bar duniya, yayi ta tsoritarwa ne kar a bautawa kabari. Yana cewa qatalallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah ya tsine yahudu da nasara sun riƙe kaburburan annabawansu masallatai. Sun ɗauke su wuraren me? Wuraren sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta kashedin cewa Allahumma la taj'al binna la tattakhizu qabri wathnan yu'bad, la tattakhizu qabri wathnan yu'bad, kar ku ɗauki kabari na wurin bauta, ko kuma la tattakhizu qabri idan, kar ku riƙi kabari na wurin kai kawo. Sannan ya ɗaga ne addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki da za a dinga bautawa.
Allah.
Saboda Yahudu da Nasara sun ɗauki kaburburan annabawansu a matsayin abubuwan bauta. To manzo Allah sallallahu alaihi roƙi Allah kuma Allah ya amsa masa.
Allah.
Saboda haka ne baya halatta a shafi kabari ko a nemi albarkansa. Manzo Allah ya wannan addu'an kuma Allah ya amsa masa. Shi yasa kabarinsa katangu guda uku ne suke kawai da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka ƙara wani katangan ƙarfe saboda amsa addu'arsa.
Sallallahu alaihi
In ba don haka wakila da ana nan ana ta yin abubuwa na shirka a kabarin kamar yadda ake a kaburburan wasu waliyai ko makamancin wannan.
Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathati aljudrani hatta ghadat arja'uhu bi du'aihi fi izzatin wa siyanatin wa kiyani.
Allah.
Allah ya amsa addu'an sai masa katangu guda uku, katangu guda uku kuma sa koya haka musallaf.
Allah.
Saboda haka aka kewaye shi, duk in ka kalla ma ta can baya ma kai sallah gefe da gefe ka kalla.
Ba ta ina za a kai zuwa gare shi ba. Gaskiya ne.
To yanzu kuma aka zo aka ƙara katangan ƙarfe ma. So masu zuwa suna shafa kabari, ƙarshe za ka samu suna bautawa kabarin ne, kuma ba a bautawa kowa sai Allah.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya ne.
Ƙarshe su zo su roƙi kabarin ya biya musu wata buƙata. Manzo Allah ya ce man istaghasa min ghairi llahi faqad ashraka.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka duk wanda ya nemi wani ya yaye masa wani bala'i ko ya biya masa wata buƙata ba Allah ba, to wannan yayi wa Allah shirka.
Subhanallahi alazim.
Saboda haka shafa kabari hanya ce ta shirka, neman albarkan kabari hanya ce ta shirka, roƙon kabari hanya ce ta shirka.
Subhanallah.
Dukkan wannan manzo Allah ya nisanta al'ummarsa daga wannan, ya nisanta su kuma ya musu kashedi. Saboda haka lalle lalle muna son mu gudu da imanin mu, to shine mu kauracewa irin wa'annan abubuwa. Kai addinin ka yanda manzon Allah ya tsara, yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk matsayin mutum wallahi bai kai manzon Allah ba.
Allah ya dace da sallallahu.
To amma manzon Allah ma bai halatta a zo a shafi kabarinsa ba.
Gaskiya ne malam.
Shi yasa yayi addu'a Allah ya kare kabarin nasa daga hakan din, kuma Allah ya ba wa kabarin kariya.
Allahu akbar.
Yanzu bayan ma wa'annan katangu ukun an yi katangan ƙarfe, kuma zuwa ajiye 'yan sanda ma da malamai a wurin. In ka zo za ka yi wayan su ture ka, wanda bai sani ba sai ya ce wai ai wa'annan kaza kaza kaza.
Suna hana ziyarar masallacin Annabi suna.
Ta addu'ar manzon Allah ne. Manzon Allah ne ya roƙi a masa hakan kuma aka bashi wannan kariya.
Allah.
Allah ne ya amsa manzon Allah addu'ansa, har da masu gadi 24 hours.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baka isa ka zo kai wani abu na shirka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
To a ji tsoron Allah kada mutum ya asaran imaninsa.
Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Na'am.
To Ubangiji ta'ala ya saka da alheri.
Amin.
Malam, Allah Ubangiji ta'ala ya baka lada, ya kuma ƙara maka ilimi mai amfani, kuma ya albarkaci zurriya, ya sa a samu magada masu yawa a cikin wannan tafarki na wayar da kan al'umma a cikin abin da ya shafi addinin musulunci.
Amin. Amin.
Saboda haka malam, lokaci ya kawo mana jiki, don haka zan ba malam haƙuri, nan za mu dakata, kamar yadda kuma ina ƙara ba masu tambayoyi haƙuri cewa insha Allahu ta'ala waɗanda ba su ji ba su ci gaba da bibiyar wannan shirin namu, in Allah ya so ya yarda za su ji. Fatan malam Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na filin fatawa tare da Sheikh Abubakar Mukhtar, wanda yake ya bakwance mu a wannan shiri namu na yau, wanda kuma dama bakon shirin ne ko da yaushe, bai taɓa gajiyawa ba wajen karɓar gayyata idan muka gayyace shi. Fatan Allah ya bashi lada. Don haka a madadin shi kan shi malam da kuma abokanan aiki na waɗanda suke yaɗa wannan shirye-shirye na wato talabijin ɗin Wisal Hausa, tashar yaɗa zumunci ta Hausa, ni da na jagoranci shirin, Magaji Fadlu Zarewa, ina yi muku fatan alkhairi da fatan Ubangiji Ta'ala ya sake sada mu da ku a wani shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.